Ni da Sayyadinmu, littafi na biyu. To alhamdulillah, wash Allah ne Humaira. Magana ta yi tare da dafe bayanta. Dariyar Fatima da take ɓoyewa ne ta kasa ɓoyuwa ta fito, wata katuwar harara ta jefa mata ta ce, "Ai halin ku ɗaya da shi." Dariyar mugunta da take mata ne ta tsagaita ta ce, "Allah Humaira, ke kike jawo kanki abin da Sayyadi yake miki na rashin mutunci. Wa kika ga yana yi wa haka idan ba ke ba? Ni ba na son doguwar magana, Allah zai saka mini, ba inda yake sauke muguntar shi in ba a kaina ba." Alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato littafin Ni da Sayyadinmu kashi na ɗaya, inda muka kwana kenan in ba na manta ba. To a halin yanzu cikin littafi na biyun za mu ci gaba daga nan inda muka tsaya na Ummu Hanan ta rubuto muku shi ne ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya. To mu je zuwa domin ci gaba da labarin littafin Ni da Ya Sayyadinmu, ko in ce Ni da Sayyadinmu kashi na biyu. Ci gaba da labarin namu, ke kuma fa lafiya? Umma ta tambayi Humaira ganin yadda ta shigo ta zube bisa darduman da ummanta take kai. Wallahi Umma, shara ya Sayyadi Abdullah ya sani, kuma fa wajen nan ko datti babu saboda tsabar zalunci da mugunta. Hannu Umma ta sa ta buge mata baki ta ce, Abdullah ne azzalumi ko kuma? Saboda baki da ta ido baki ta turo ta ce, Allah Umma, kin fi son shi ne a kaina. Kwarai ko na fi son shi, ki tashi ki bani guri sha sha sha. Tashi ta yi da ƙyar tamkar za ta yi kuka ta nufi ɗakinta. Bayan Umma ta bi ta da kallo tana tunanin zaman da za su yi, ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Allah ka ba su zaman lafiya, amin. Ranar wata Asabar da misalin ƙarfe 8:24 da saƙon 50 na safiya. Kai lallai kam. Abba ne da iyalan shi baki ɗaya a zaune, Zainab ce kaɗai babu ita a wurin. A zaune suke a tsakiyar gida kan katuwar darduma bayan wasa da dariya da suka yi tsakanin su. Abba mutum ne mai faran-faran, ya mai da 'ya'yan shi kamar wasu abokanan shi. Zaman shi yayi tare da su, bayan ya yi gyaran murya ya ce, magana ce akan ɗan uwanku Abdallah. Gaban shi ne ya faɗi, a cikin ran shi yake tunanin wace magana ce za a yi akan shi. Tunanin shi ne ya katse masa jin maganar da Abba yake cewa ciwon cikin da yake yawan damun shi kwanaki, Dokto ya mana bayani cewa yana da buƙatar mace a kusa da shi. To wannan dalili ya sa na tambayi Abdallah da oyo Allah, Abdallah da duk kunya ta gama kama shi, amma likitan nan ɗan tonon asiri ne wallahi, ya yi magana a ran shi tare da ƙara yin ƙasa da kanshi, ko ba haka ba ne? Abba ne ya sake jefo masa wata tambayar, ƙeya ya fara sosawa ya ce, am mm, mm, eh. Abba, murmushi Abba ya ce, to ya isa, na san gaskiya. Doctor ya faɗa mana komai. Ni da babanku muka yanke shawaran haɗa ka aure da kai da ƙanwarka Humaira. Wani irin dam dam gaban shi ya faɗi. Lokaci ɗaya ya maimaita sunan Humaira cikin ran shi. Sukan su ya kabir fiskan su ne kawai ta washe da farin ciki gami da jin daɗin wannan haɗi, don haka suka fara jero addu'o'in zaman lafiya da fatan alkhairi gare su. Shiru yayi kansa na ƙasa, ya rasa abin da ke masa daɗi, inda ya shiru. Abba ne ya katse masa shirun tare da cewar, ya kai shiru ne ya Sayyadi? In yana so in ya so tsokanar shi to dama haka yake kiran shi da Sayyadi. Ya marairaice ya ɗago kan shi ya ce, amma Abba. Dakata malam. Ya Nasir ne ya katse shi cikin zafi da ɗago da hargowa, saboda ya Nasir ba dai zafin kai ba, sun riga da sun yanke hukunci, kuma kai baka isa ka kawo mana motsi ba. Ya isa haka Nasiru. Abba ne ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Ni na san Sayyadi ba zai bani kunya ba, idan kuma yana da wanda yake so shi kenan ya faɗa mini. Shiru yayi ya rasa abin da zai ce, domin shi dai bai taɓa soyayya ba. Akwai wata ɗalibarsa wadda ya so tun farkon fara koyar shi a islamiyyar, ya ji yana son ta saboda nutsuwarta. Kafin ya furta kuma ya ji labarin bikinta, daga nan bai ƙara jin son wata ba, ko a ɗalibai ko a nan gari. Da kai fa nake magana Abdullah. Ya tsinkaye muryar Ammi. Abba, ni ba wadda nake so, kawai dai shikenan. Abba ya gyaɗa kai ya ce, to babu damuwa, to kai haƙuri ka aure Humaira, da yardan Allah za ka ji daɗi, alkhairi ce a gare ka ita ɗin, za ka so ta sosai, na faɗa maka wannan. Shikenan Abba, na amince. Muryar shi a sanye ya magana, yauwa to Allah ya muku albarka, ya sa kuma alkhairi a cikin rayuwar aurenku.
Dukansu suka amsa da amin, banda Abdullah da yake ji tamkar yayi ta tsala ihu ko za su fahimci halin da yake ciki su tausaya masa. To yanzu abbansu kun tsaye da lokaci ne? Ammi ta tambayi Abba, kai ya gyaɗa mata alamun tunani ya ce, duka duka dai bana buƙatar ya wuce wata 2 nan gaba. To Allah ya nuna mana. Daga nan su ya Bashir suka yi musu sallama, kowa ya nufi gidan shi. Shi ɗin mata shi yayi a yadda yake zai yau ko hiran da yake taɓawa ba zai yi ba. Yau babu hiran ne ya sayyadi? Abba ya tambaye shi fiskarsa da murmushi, hannu kaɗai ya ɗaga musu akan zai je ya kwanta. Kafin ya ce, Abba, zan ɗan yi bincike ne a wani littafi na hadisin da zan ɗan yi bayani. Ok, to Allah ya tashe mu, Allah ya taimaka ya kai mu lafiya. Sallama ya musu ya shige ɗakin sa, zube zube a katifarsa wadda a gyare take tsaf tamkar ba a kwanciya a kai. Murmushi murmushi zai yi ko kuka? Hannun shi duka biyu ya sa ya dafe kanshi da ke masa sarawa, ya fara tunani. Da Abba ya san babu jituwa tsakanin shi da mara kunyan yarinyar nan, da ba zai yi maganan haɗa su aure ba. Wai ma ta yaya ma za a yi zaman aure da Humaira? To ma da suke cewa sun aura masa ne saboda buƙatar mace da yake yi, to ta ina zai iya kai buƙatar shi ga wannan yarinya ƙarama Humaira? Neman ma ta ƙara rena shi kenan bayan renin da ta yi masa, bayan haka kuma ta masa ƙanƙanta. Idan ya ce zai sauke buƙatun shi a kanta, ai zai ji mata ciwo, domin shi yanzu a yadda yake jin shi da ƙarfi da lafiyan nan sai ya iya karya ta ma. Wannan irin tsigigiya kuma figaggiyar yarinya ba za ta iya ɗaukar buƙatan shi da shi kanshi ba. Shawara ɗaya ce mafita, bayan auren su nan da wani lokaci ya ƙara wani aure, duk da ba shi da sha'awar ajiye mata fiye da ɗaya, amma zai yi domin ya samu wadda za ta rinƙa sauke masa buƙatar shi, don Humaira kan ta yi ƙanƙanta ta ɗauke shi. To wannan takaitacce kenan. Me kuke tunani zai faru kenan masu sauraro? Shin da gaske ta masa yarinya ne? Duk da dai an ce namiji baya kaɗan, to ai ita ma mace ba za ta kasa ba. A ɓangaren Humaira kuwa, ranar da aka faɗa mata cewar Abdallah za ta aura, kamar za ta yi hauka ta fara rera musu kuka har da shure-shuren ƙafafu, sai da Umma ta ɗauko wayar rediyo ta zana ta tukunna. Zane ta tai da kyau ta shige ɗakinta tana ihu tare da faɗin ba za ta auri wannan mugun ba, azzalumi kwata-kwata. Umma zane ta tai da kyau ta ce, to za ki ta gidanku, aure da Abdallah dai babu fashi. Nan da nan zancen auren Abdallah da Humaira ya karaɗe kunnuwan 'yan uwa da abokan arziki, haka mutanen unguwa. Shirye-shirye aka ci gaba da yi, babu kama hannun yaro. Ta ɓangaren ango da amarya kuwa babu daɗi, abin dai babu daɗin ji, musamman ma Humaira, sai da Abba ya mata da gaske kafin ta haƙura. Kullum cikin kunci take. Duk ta ƙara ramewa, dama ba jiki take da shi ba. Umma har ta yi rarrashi ta gaji ta watsar da lamuranta ta barta. Kullum tana ɗaki, sun samu hutun Islamiyya da na boko, wannan dalili ya sa ma ba su cika haɗuwa da Abdallah ba. Da sallama ya shigo ɗakin Amin tasu, inda ya tarar da Zainab ta zo. Amsa masa sallama suka yi, ya ƙarisa ya zauna, suka gaisa da Zainab. Ammi ta ce, ka dawo? Eh Ammi, na dawo. To Allah dai ya sa abinci, Allah ya sa da abinci. Wallahi yunwa nake ji Ammi. Eh akwai abinci Zainab, zubo masa. To Ammi. Ta amsa ne tare da shimfiɗa yaronta ɗan wata 4 akan kujera ta fice. Kallon Ammi yayi kamar zai magana, sai kuma ya fasa. Ya ta lura da shi sarai, ta san akwai abin da ke damun shi. Ya aka yi ne autana? Na ga bakinka na motsi, akwai magana ne? Nan ne ya samu abin da yake so, marere cewa yayi yadda za ta fi tausaya masa, ya ce, akan maganan auren nan ne Ammi. Zama ta ƙara gyarawa tare da cewa, ina jin ka autana, wani abun ne ya faru akan auren? Ammi dan Allah, dan Allah. Shiru yayi tare da nazari kuma yana so su kai, faɗa mana autana. Dan Allah Ammi, a fasa auren nan mana. Nan take ta sauya fuskanta, ta tamke fuska tare da watsa masa wani mugun kallo. Duk fara'an da ke fuskanta ya neme shi ya rasa. Duk da haka ya daure ya ci gaba da cewa, amma yarinyar nan wallahi ta yi kankanta da yawa kuma ba ta da kunya wallahi. Ka gama? Ganin ya yi shiru ne yasa ta ce, ka gama? Shiru ya bai ba ta amsa ba, ƙara magana cewa fa na ka gama? Ammi ta tambaya tare da hararen shi da take yi. Bai ba ta amsa ba. To ka kiyaye ni.
Ba na son sakarci da shashancin banza da rashin hankali. Maganan sai da ta yi nisa shine za ka zo ka mai da hannun agogo baya. A daidai nan Zainab ta shigo, hannunta ɗauke da plate na tuwon semo a ciki, ɗaya hannunta kuma ƙaramin kwano ne da miyar busasshiyar kuɓewa wadda ta ji nama mai kyau a ciki. Sai kamshin man shanu da citta ke tashi. Ajiyewa ta yi gaban shi ta koma inda ta tashi ta zauna. Jin faɗan da Ammi ke yi ne yasa ta fuskanci kan maganar. Kallon shi ta yi ta ce, "Ni wallahi ban ga aibin Humaira ba ko kaɗan a rayuwa. Yarinya ga ta nan kyakkyawa. Kai abin da fa zaka gwada mata sai dai fari ne kawai da ka fita. Banda farin fatan nan ba abin da zaka nuna mata. Dan rabu da shi, me dai? To koma dai menene, in har ni ce uwarka to aure babu fashi. Da kake cewa wai yarinya ce karama, to ko jaririya ce, karewar yarinta kenan, to sai ka aure ta. Idan ka kuskura ka ƙara zuwa ɗakina da makamancin wannan magana, idan ranka yayi dubu duk sai na ɓata su." Nan Ammi ta yi masa kata-kata, inda take shiga ba nan take fita ba, sai da ya da na sanin furta mata maganan nan, ganin ɓacin ranta dai ba kaɗan ba. Ya ba ta haƙuri ya miƙe da shirin fita. "To waye ka bar wa abincin? Na ƙoshi." Ya yi magana tamkar zai kuka. "Dawo ka zauna ka ci abincin ana." Magana ta yi masa cikin tsawa da faɗa, inda ya sa babu musu ya dawo inda ya tashi ya zauna. "Ka ɗauki abincin nan ka cinye shi yanzu anan, ka ajiye min plate na ka fita ko in saba maka." Ganin yadda ranta ya ɓaci ne yasa ba shi da zaɓi, haka ya zauna yana kallon abincin. Fara tura abincin ya wadda yake jin shi tamkar maɗaci a bakin shi, domin duk yunwan da ya kwaso sai da ya ji ya ƙoshi. Amma haka ya ci gaba da tura abincin nan tamkar maɗaci, sai da ya cinye shi tas ta ƙyale shi. Har ya kai bakin ƙofa ta sake kiran shi, "Dawo nan ka zauna." Haka ya dawo ya zauna. "Da daddare ka je gidan su Ummina yau, ka shirya ka je zance ku gaisa." "To" kawai ya ce mata ya fita. "Umarni nake baka." Kamar zai haɗiye zuciyar shi ya mutu jin umarni take bashi, haka yasa ya fice daga ɗakin cikin ɓacin rai mara misali. Ba dan ya so ba. Bayan sallar magariba yana ɗaki a kwance yana tunanin Ammi, yana tunani kai. Ammi ta leƙo ta ce, "Ka manta da maganan da na ce maka ne? Na ga baka da niyyar shirya, bare ka fita." Kafin ya yi magana ta sake labulen ta fita ta bar shi. Ransa a jagule ya tashi ya shirya a cikin shaddansa green color ta hular shi mai kalar kayansa. Masha Allah, kyau dai kan ba a magana, sai kyalli yake kamar ranar angwancin. Sai fesa turare mai daɗin kamshi ya fito yana yi wa Ammi sallama ya fice, sai faman saiwa take, "To ka gaida min da ummin tawa." To wannan kenan. Kamar da yadda ya saba shiga gidan kai tsaye idan ya zo, haka yau ɗin ma ya shiga tare da sallama. Umma sai ta fito ta amsa masa sallamar, murmushi ta ce, "A'a Abdullahi, kai ne a gidan namu?" Kai ya dan sunkuyar tare da shafa lallausan sumar gashin kansa ya ce, "Wallahi Umma, ne ne." Ɗakin suka shiga suka gaisa suka ɗan taɓa hira kafin daga bisani ta miƙo masa ki ta ce, "Amshi nan ka buɗe ɗakin baƙin baban naku ka shiga, bara in turo maka ita." Hannu biyu ya sa ya amshi ya mata sallama ya fice. Ran shi sai suya yake ganin wai yau shine ya zo zance wajen wannan yar fiticiyar yarinyar. "Tashi ki je, tashi ki je, Abdullahi ya zo yana jiran ki." Umma ce ta yi magana yayin da ta yaye labulen ɗakin. Humaira da take kwance tana ta faman tunani tun bayan idar da sallar magariba ta juyo ta dubi Umma kamar za ta yi kuka ta ce, "Umma, ni fa kaina ciwo yake." "Haka za ki tashi ki je tun da dai ya riga ya zo. Kin ji? Daure autar Umma ta, daure autar Umma. Ni wallahi Allah wannan ba na son iskancin banza da ɗiban albarka, kin ji na gaya miki. Ko dan kin ganna rarrashin ki ne zaki zo kina min wani? Kin tashi kin wuce ko kuwa sai na ɓalla ki." Umma ce ta yi magana cikin ɓacin rai, tuni hawaye suka cika mata idonta. Ta tashi ta yi ta fita da sauri, ta shure takalmanta, ta yi tsakar gida, ta yi hanyar fita tana share hawaye. Kai Umma ta girgiza ta ce, "Allah shirya min ke Humaira." Sai da ta gama hararan ɗakin ɗin tamkar shi take harara ko shi ɗakin ne mata laifi oho, sannan ta shiga tare da sallama. A daƙile shi ɗin ma a can ƙasan makoshin shi ya amsa mata sallamar, kanshi na ƙasa yana latsa wayarsa. Nesa da shi ta zauna kamar mai koyon zama. "Ina yi ne?" Abinda ta yi magana kenan cikin turo baki tare da tunzura. Ga baki ɗaya sai da ya ɗauki lokaci kafin ya ce, "Lafiya ƙalau." Daga haka babu wanda ya ƙara yi wa ɗan uwansa magana daga cikinsu. Ɗakin ya ɗauki shiru na tsawon lokaci, kowa da abin da yake tunani, har lokacin bai ɗago ya kalle ta ba.
Ita ɗin ma kuma juyar da kanta ta yi gefe guda. A yanzu ne kika ga damar fitowa? Sai da ta harare shi kafin kuma ta dube shi da kyau ta ce, nan dai ba Islamiyya ba ce, bare kuma ka ce na makara. Ta yi magana cikin ƙunƙuni. A lokacin ya ɗago kanshi sarai ya ji abin da ta faɗa masa. Kai ya kaɗa cikin zuciyar shi ya ce, zan yi maganin ki ai. Numfashi ya sauke ya ce, ba sai na ɓata bakina da kuma ɓata wa kaina lokaci wajen faɗa miki ba na son ki ba. Na sani ke da kanki kin san cewar ba na son ki, kin san hakan. Saboda haka shawari ɗaya zan baki, ki ɗaura ɗamara na zama da Abdallah mugu kuma azzalumi kamar yadda kika faɗa. Taɓe baki ta ce, to ba gaskiya na faɗa ba? Ko kai ba mugu ba ne? Tashi ya fita ba tare da ya sake sauraron ta ba, domin a yadda ran shi ke ɓaci to zai iya tattaka wannan fitsararriyar yarinyan idan ya ci gaba da zama a gurin. Ba ƙaramin aikin shi ba ne ta ci na jaki. Tsaki kawai ta yi ta fito, ita ma tana mita sai ka ce masa aka yi ni ɗin san shi nake yi. Ragowar shawara dai ya rage da kai. A haka ta rufe ɗakin ɗin ta shiga gida ta tarar da Umma na gida. Har ya tafi ne? Umma ta tambaye ta. Eh, ya tafi. Ba wani abin kika yi masa ba ko? Umma ta sake jefo mata wata tambayar. To ni Umma, dan Allah me zan masa ne kamar wani ƙaramin yaro? Ta yi magana cikin muryar shagwaba. Kai Umma kawai kai ta girgiza ta ce, na san halinki ne ai sarai. Shirye-shiryen biki dai ya kan kama ta kowane ɓangare tsakanin gidajen biyu, sai dai amarya da ango dai kamar ba bikinsu za a yi ba. Humaira, Humaira! Na'am Umma. Sallama ta yi ta shigo ɗakin ɗin. Umma tana ɗaura ɗan kwali. Ta kalli ta miƙa mata kofin da ke hannunta ta ce, maza ga wannan ki shanye ki bani kofi na. Karɓa ta yi ta leƙa ta ga wani abu ne aka dama shi da madara. Me wannan kuma Umma zan sha? Na ce ki sha sai kin tambayin me? Ni dai Umma ban gane ba. Magani ne, ki sha ki bani kofi na. Ni fa lafiya ta kalau, ba maganin da zan sha. Ba na son surutun banza fa. Ki sha ki bani kofi na. Sai da ta sa yatsa ta ɗanɗana tukun ta ɗauke kanta tare da ya mutsa fuska saboda rashin daɗin shi. Haka dai ta daure ta sha. Sai da Umma ta yi da gaske kafin ta shanye ta ajiye mata kofi ta fita bakin famfo sai wanke baki take yi. Mai ya ɓata mata baki. Ya kama ranar Alhamis. A ranar aka yi ini a gidan Anti Asiya. A wurin take. Suna nan zaune tsakiyar gida tana gyara mata alayyaho suna taɓa hira. Miƙewa Anti Asiya ta yi ta shige kicin ɗin, bata jima ba ta fito ɗauke da ƙaramin kofi ta miƙa wa Humaira. Baki ta turo, ta san duk ba zai wuce irin abin da Umma ke banka mata ba. Wani Anti Asiya, me wannan ne da kuke ta bani abu don Allah haka? Kullum sai an sa ni a gaba na sha abu. Rannan fa da Anti Hassana ta zo sai da ta wani bani wasu abubuwa da yawa, ni wallahi na gaji. Anti Asiya ta kura mata ido ta ce, to sarkin surutu, kin karɓa kin sha ko kuwa? Sai rai ya ɓaci, kin san dai ba za mu baki abin da zai cutar da ke ba. To amma dai ai kuna bani abu mara daɗi kam. Ta yi magana cikin shagwaba tare da karɓan kofi, hannu ta sa ta ɗan dangulo ta ɗanɗana ta ji ya bambanta da sauran da take sha a wajen ummanta, wannan yana da zaƙi. Ga abin aya da dabino da mazar ƙwaila suna nan. Nan fa ta kafa kai ta shanye shi tas saboda zaƙin da yake da shi. Tana shanyewa kuwa sauran da yake ƙasan ma bata bar shi ba, sai da ta sa hannu ta ƙaƙalo su duka, ragowar ƙasan kofin ta shanye. Kai anti, wallahi Anti Asiya wannan da daɗi, ya fi na Umma daɗi. Idan akwai wani ma ki ƙara min. Hararanta ta ce, uwar kwaɗayi. Ke dai kika sani in dai gurin zaƙi ne to ko sha zuma mai haka ya ganki ya barki nan da ki mutu ai. Dariya ta yi ta ajiye kofin ta ci gaba da yanka alayyahunta. Yana kwance bayan sallan la'asar don yau da wuri ya dawo daga kasuwa. Tunani yake yau fa duka duka bai fi saura kwana 3 a ɗaura mishi aure ba. Da sauri ya sa hannu ya dafe maransa wadda ta masa wani irin tauri da zafi. Kwanan nan ba ƙaramin wahala yake sha ba, ga wata irin matsananciyar sha'awa da ke damun shi. Jin ba ta da niyyar dainawa ne yasa ya fito a daddafe je kicin ya ɗan samu ya hango lemun tsamin da bai ɓata lokaci ba ya matse shi kaɗan ya koma ɗaki. A lokacin Ammi tana ɗaki. Sallamar Hashim abokin Abdullah ne da ta ji ta fito har in ƙasa ya tsugunna ya gaishe ta. Amsa masa ta yi da fara'a domin ko bai daɗe da dawowa ba. Ammi ne ta yi masa magana tana juya a ɗakinta. Salamu alaikum ango, ango, ango. Hashim ke magana cike da tsokana yana shiga ɗakin. Hararen sa ya yi kafin ya amsa masa. Ka sha ƙamshi ango, me kake sha ne?
Ya yi magana tare da leƙa kofin hannun shi. Baki ya dafe tare da sake wata shegiyar dariya, ya tuntsire da ita, ya ce, "Kai, wallahi jarababbe ne kai, jaraban ta motsa kenan." A fusace Abdullahi ya ce, "Ni da Allah malam, kar fa ka dame ni. Wai ma uban waye ya kawo ka gidanmu ne bayan ka daɗe baka zo gidanmu ba?" Murmushi kawai yayi, ya zauna ya ce, "Ayya, yi haƙuri abokina. Na zo ne mu tattauna game da lamarin bikin namu, tunda na ga kamar kai baka da niyyar sanar da mu tunda abin ya tashi. Allah dai ya kyauta. Ni wallahi tausayinka nake ji, amma dai yanzu Allah ya kusan yanke maka wannan wahala." Wani banzan kallo ya masa ya ce, "Da me kake tausaya min? Wallahi ita ya kamata ka tausayawa." "A'a, kai ma ka sani, ka sani ai duk macen da ka aura ta kaɗe, har ganyenta sai sun zube. Wannan jaraban taka, gashi yarinya ƙarama. Da Allah ka dai riƙa yi a hankali, ka riƙa tausaya mata, kar ka je ka yi aika aikar da likita ma ba zai iya gyarawa ba. Wani dogon tsaki ya ja tare da galla masa harara ya ce, "Banza, to me ma zan yi da wannan jaririyar yarinya? Ni ai mai iya mini wadda za ta iya ɗauka na da buƙata ta sai babbar mace. Wannan fa daga gantan nan, idan na ce zan sauke mata nauyina da buƙata ta, na tabbata ɓalla ta zan yi." Taɓe baki ya ce, "Kamar da gaske. Lokacin da ka je kai yar murya har ma da ɗan kashe murya, wa ya sani?" Haushi ne ya ishe shi, ba dan abokin shi ba ne kam lallai da sun kwashi yan kallo. Waye zai je wata ƙaramar murya? Bai ƙara tanka masa ba. Ammi ce ta leko ta ce, "To ku zo, ku zo ku yi min cefane, almajirin da yake min cefane bai zo ba." Tashi suka yi suka fita. Ta lissafa musu abin da za su siyo suka fita. Ranar Asabar aka kai kayan lefe na gani na faɗa mai kyau. Ya Bashir ne ya haɗa masa akwati huɗu da ɗan ƙaramar jaka. Wasu anti Hassana ne suka zo suka kai, suka yi komai, in suka zaɓa mata wadda za ta ɗinka. Ranar sai da ta sha kuka. Da daddare ko aka gama komai. Ta tsaniya Abdallah, jinin su bai haɗu ba. Biki na ta matsowa, bai fi saura kwana 10 ba Abba ya ba wa Abdallah wani gida mai kyau, tsakanin su ba tazara. Ƙaramin gida ne sosai mai ɗauke da falo da bedroom guda biyu, sai kicin da banɗaki da store. Gidan nan ya yi kyau ba laifi, ya sha gyara, sai kamshi ke tashi na sabon fenti da sumunti. Ana sati ɗaya biki aka je aka yi jere. Shi ma Abba ya yi ƙoƙari sosai wajen yi mata kaya masu kyau. Falo ya cika sosai da setin kujeru, sai kayan kallo da ƙaramin firij. Shi ɗin ma an gama, sai center kafet na tsakiyar falo. Masha Allah, komai dai yayi kyau daidai na rufin asirinsu. Inda aka jera komai, ga gado, ga wardrobe da miro da duk wani abin da yake duk girman wannan ɗakin ya cinye komai a wadace. Kicin ma da yake an buga mata kanta, an yi mata jerenta mai kyau, komai ya yi cike rufin asiri. Sai fatan zaman lafiya ga ma'auratan. Wai ma ni kan dan Allah ka je kun tattauna da ummina akan bikin nan kuwa? Amine ta tambayi Abdullah da yake kwance kan doguwar kujera a ɗakin ta yana danna waya. Shiru yayi, ya rasa abin da zai ce mata. "Abdullah, ba da kai nake ba ne?" Ta yi magana tana masa kallon tuhuma. "Eh ammi, ai zan je, zan je." Ya yi magana cikin inda inda tare da shafa kansa. "Wai matukun Abdullah, mai ke damun ka ne kam? Yanzu ba dan na yi maganar ba ma ba za ka je ba. Wallahi ka shiga hankalinka da ni kafin raina ya ɓaci na yi maka abin da baka yi tsammani ba. Zuwan farko sai da na yi maka magana saboda kai baka san abin da ya dace ba ko? To yau idan ka je abin da take buƙata na biki za ka yi, in ba haka ba kuma wallahi ta ce da kai. Ka ji na faɗa maka." Tashi ta ta shige ciki tana mita wayar da yake ajiye a cikinsa ne. Ya limshe idanunsa gaba ɗaya, ammin shi ta canza mishi akan wannan fitsararriyar yarinya karama. Tsaki ya ja, "An kusa a yi auren nan, kowa ya huta kafin nima na nemo wadda nake so." Ya yi magana cikin ran shi tare da miƙewa ya fice daga gidan. Da daddare ya je gidansu, bai ma san wani waye ba a wurin zance. Lokacin da ya tambaye ta abin da za ta yi a bikin, kai tsaye ta ce, "Auren so ne ake yi wa hidima, ba wai auren haɗi ba. Ba abin da zan yi." Kuɗin da ya bata ma, hurga masa kuɗin ta yi kawai, ta ce ba ta buƙata. Ba tare da ya ɗauka bai fice daga ɗakin yana faɗi, "Ki ɗauke su ki sa musu wuta ki ƙona." Wata muguwar harara ta bi bayan shi da shi har da murguɗo baki. Ta ɗauki kuɗin ta yi gida. Kai tsaye ɗakin Umma ta shiga ta miƙa mata kuɗin. "Na menene?" Umma ta tambaya. Baki a dane ta ce, "Ba ni yayi wai na yi abin da zan yi." Karɓa Umma ta ce, "To me za ku yi ke da ƙawayen naki?" "Ni ba abin da zan yi Umma." "Ban gane ba abin da zaki ba."
Me zan yi da su, Umma? Kada Allah ya sa ki fice ki bani guri, sha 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 kawai. Duk abin da nake sawa a rai ashe ba haka ba ne. To komai daren dadewa yana nan tafe. Yau ake kamun Umaira gidan Anti Ramla, a nan aka yi kamu, an yi komai da komai sosai. Amarya Humaira ta ci kwalliya, ta yi kyau, sai dai kan fuskan nan a cakule. Kaɗan take jira kawai ta yi kuka. Anti Asiya ta yi mata ado ba kaɗan ba, ba inda za ta je. Fatima ne ta je ta faɗa wa Anti Asiya an yi komai lafiya an tashi, wadda hakan ya sa ni ma na tashi nake cewa alhamdulillah. Mu je zuwa littafi na gaba, Ni da Sayyadinmu, kashi na uku, don jin yadda za ta kaya. Tare suke.